Yanzu aka turo min da saƙo cewa tunda Allah ya kawo ni wannan gari na Kunya, kuma na yabi Kunya, na faɗi alkhairi a Kunya, ga Islamic Center a Kunya, ga makaranta, ga yara 'yan mata sun yi karatu, ga samari matasa sun zo sun cika wannan guri makil. Suka ce, malam, mu 'yan garin Kunya ne, da Allah ka yi wa Murja nasiha da ake ce da ita Murja Kunya. Yanzu aka gaya mu wannan sako, na ce to kuma insha Allah ta'ala za mu yi mata nasiha. Kuma ina so in shaida muku wani abun albishir, mutanen Kunya. A duk Najeriya gabaki ɗaya ba waɗanda suke son Murja, suke taimakon Murja akan ta samu gyaruwa a rayuwar ta irin malaman addini. Duk duniya, duk Najeriya ba waɗanda suke son shiriyar Murja, gyaruwar Murja, Murja Kunya irin malaman addini. To amma an samu matsala, maƙiyan Murja da maƙiyan Allah da marasa son addini sai suka sa mata take jin ƙiyayya ko haushi ko gaba da malaman addini, wanda yau gashi gaskiya ta bayyana. Wannan gari na Kunya, ga yara ƙanana, ƙannan Murja, ‘ya'yan Murja sun zo sun yi karatun Alƙur'ani don su yaye muku damuwa da bacin rai. Kuma ina muku albishir, insha Allahu Murja za ta shiryu. In Allah ya so yadda, Murja za ta shiryu. Ba mu cire mata tsammani ba. Kuma duk abin da ake ta yin ƙoƙari a yi akan baiwa Allah nan, wallahi tallahi so ake ta gyaru. Yau idan baiwar Allah nan ta yi ta rayuwarta kamar yadda sauran 'yan mata suke rayuwarsu, ba wanda zai ce mata komai. To amma dukkan mutum musulmi da ya fito daga gari irin na Kano, kuma Allah ya fito da shi daga ƙauye mai sunan Kunya, kuma sunansa yake ɗaukan wannan gari, to ai ya kamata a samu respect da girmama addini, da girmama shari'a, da girmama musulunci. Fatanmu wannan baiwar Allah, Allah Ubangiji kai mata taimako, kai riko da hannunta ta gyara abin da ake ganin tana yi ba daidai ba da ya saba shari'a. Mu masu wa'azi, mu masu karantarwa, ba mu taɓa ƙin ɗan uwanmu musulmi ba. Matuƙar mutum yana sallah, wallahi za mu yi masa fatan alkhairi duk inda ya kai. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado mutanen garin Kunya kun yi ƙoƙari, ga ku kun cika wannan guri, ‘ya'yanku sun cika wannan guri, ga yaranku suna ta himma. Ni dai ni ban taɓa tsammanin ilimi ya yi ƙarfi a wannan gari irin haka ba. Da haka damuwarku, Allah ya kai wannan zance zuwa ga Murja, ga mutanen garinki sun aiko da takarda cewa dan Allah a yi miki nasiha ki gyara abin da kike, ki jawo alkhairi ga garinku. Kuma ina muku albishir, na ari bakin Murja, insha Allahu za ta gyaru kuma za ta gyara bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma muna kira ga hukuma, gwamnati da waɗanda suke tare da ita, a kawo mana ita wajen malamai, mai mata workshop na wata ɗaya. Bi iznillahi ta'ala za ta fito da hijabinta da niƙabinta, ba mamaki ma ku ji tana jan aya da hadisi. Shikenan, ba wani abu ba ne. Wallahi yar uwarmu ce, yar uwanmu ce, muna son ta, muna ƙaunarta, muna son ta gyaru, muna so Murja ta mutu shiga aljanna ne, muna son Murja ta mutu ƴaƴan iyayenta su samu albarka ne. Da haka wannan abin da babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko jiyan nan ina tare da shi, duk abu ɗaya ne muke tafiya a kai. Wallahi tallahi ba a kira Murja aka kama ta dan a wulakanta ta ba, ba a kira ta dan a tozarta ta ba. Billahi azimu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta sani ba waɗanda suka damu da sha'aninta suke bibiyar ta gyara abubuwan da take a kafafen yada labarai in ba malaman addini ba. To yau idan Murja ba ta gyara wannan ba, ko dan albarkacin 'ya'yan nan nata da ƙannanta 'yan garin Kunya da suka yi mana abun alheri, yau gashi ya shiga duniya, karatun nan da yarinyar nan ta yi, da larabcin nan da yarinyar nan ta yi, ai ya kamata ta yi muku alfarma ta gyara abin da ake zarginta da shi. Ba a son ta tabu'il alsina, kowa ya zaga, kowa ya zaga, kowa ya zaga. Duk wanda za su kira ta su yabe ta, wallahi ba sa son ta. Wallahi masu son Allah su suke son Murja, masu son shari'ar Allah su suke son Murja. Amma waɗanda suke mata abin da suke mata, Za su mai da ita ƙwallon mangwaro ne bayan sun gama cin moriyarta. Akwai wasu shekarun da idan ta zo ko labarinta ba za a yi ba, saboda sun gama yin duk abin da za su yi mata. Da haka ya kamata ta gyara, kuma muna fatan za ta gyara, kuma mu ba mu cire tsammani akan ta ba. Allah shine shaida. Kuma ya Allah muna addu'a, ya Allah wannan baiwar Allah, albarkacin zuwa garin nan da muka yi, albarkacin wannan Islamic Center da muka zo muka yi sauka Alƙur'ani, da kuma wannan wa'azi da aka yi, ya Allah wannan 'yar wannan gari, ga mutanen wannan gari sun aiko takarda, ga mutanen wannan gari suna hawaye, ya Ubangiji ka gyara musu 'yarsu. Allah ka gyara musu 'yarsu, Allah ka gyara mana 'yar uwanmu ce, muna ƙaunarta kuma muna son ta, muna mata fatan alkhairi. Ba ma nufinta da sharri, ba ma tsine mata albarka, ba ma la'antanta kamar da wasu ke la'antanta, amma muna mata fatan Allah ya gyara ta. Na tabbatar idan ta gyaru za ku samu alkhairi, na tabbatar in ta gyaru za ku samu farin ciki. Kuma duk wanda zai zo ya yaba ta, ya yabi garin Kunya akan wannan abun, to wallahi ya yabe ta ne akan taimakon badala, taimakon barna. Allah ya ba mu nasara, Allah ya fi. Na isar da saƙon da kuka sani na faɗa, da ba dan haka ba wallahi tallahi ba zan yi magana ba. Amma tunda na zo garin ku, kuka karɓi bakunci na, kuma kuka nemi alfarma na yi, to na yi, kuma na yi wa Murjan ku addu'a, kuma Murja ta san mutanen Kunya suna son ta kuma sun mata addu'a a wannan Islamic Center mai albarka ta ainihin wato Alhaji Jatau Islamic Center. So muna fatan Allah karɓi wannan addu'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Sai mai tambaya ta gaba.
Ɗalibai ne suke neman malam ya ba su hanyoyin da za su inganta hadda alƙur'aninsu, ɗaliban makarantar nan.
To ka ji wata tambaya, wannan fa duk a garin Kunya ne. Ɗalibai suna tambaya wai a wace hanya za su bi, ɗaliban garin Kunya, duniya ku jiya. Ɗaliban garin Kunya suna cewa a gaya musu wani hanyoyi za su bi su haddace Alƙur'ani. Idan kun shiga damuwa saboda abin da Murja ta yi ko aka yi wa Murja, to sai ku yi farin ciki ga 'ya'ya kuma waɗanda sun zo dubun dubata, su kuma za su yaye muku damuwa. Hanyoyin da za ku bi ku gyara Ƙur'anin ku shine ku kai 'ya'yanku makarantar Ƙur'ani a matakin farko, sannan kuma yawan maimaitawa. Duk abin da aka yawaita maimaita shi, duk abin da aka yi ta yawaita maimaita shi, to baya lalacewa, baya zubewa. Samun malami ƙwararre wajen karantar da Alƙur'ani don ya koya wa yaro karatu mai kyau, wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala dalili ne na inganta karatun yaron. Sannan kuma sama wa yaro wurin karatu mai kyau inda hankalinsa zai kwanta ya yi karatun, kamar yadda yanzu na aka samar da wannan Islamic Center, aka samar da wannan ainihin wato makaranta. Wannan dalili ne na samar da ingantaccen karatu ga waɗannan yara. Sannan kuma shi Ƙur'ani abu ne da yana buƙatar a yawaita karanta shi, ko a da daddare ana sallah, ko kuma a rinka muraji'arsa ana duba shi yau da gobe, da kuma yawan saurararsa, sannan kuma da rashin saɓan Allah, da rashin saɓan Allah, da rashin saɓan Allah. Idan mutum ya guji saɓan Allah, Allah yana riƙe masa alƙur'aninsa. Idan mutum ya yi biyayya ga iyayensa, Allah yana riƙe masa alƙur'aninsa. Da yin sadaka, Allah yakan sa ƙur'anin mutum ya zauna. Sannan kuma da aiki da abin da ya zo a cikin alƙur'anin, Allah yakan sa ƙur'ani ya zauna saboda kana aiki da abin da yake ciki. Ku yi hadda, ku haddace ƙur'ani, za ku yi albarka. Duk wanda ya ilimi ba zai tozarta ba, sai dai a kira ku a faɗi alkhairi a kanku, sai dai a kira ku a yaba. Muna fatan nan da 'yan shekaru kaɗan yaran nan za ku yaye mana hawaye, za ku kuma fitar da mu kunya, ya ku yara ɗalibai 'yan kunya. Salamu alaikum.
Akwai wata baiwa Allah da ta yi tambaya cewa tana da tsananin kishi ne, ga mijinta yana so kuma ya ƙara aure, kuma gashi ba shi da ƙarfi. Ta yi masa magana kuma ya ce ai wai ma'aiki ya ce idan talauci ya dame ka, ka ƙara aure.
Wato kun ga, a saurara, kuna jina ku matan nan, wannan tambayar da aka yi tsokala ce. Wai an ga duk karatun da na yi ban taɓa matan aure, ban ce komai ba. Wato yanzu so ake in ba ku tsaraba da za ku tafi kuna ɗingishi. Ni kuma abin da nake gani, wannan baiwar Allah, na san nan 'yan rumfan nan dariya suke ta yi, suna ganin wannan mata bata kyauta ba, abin da yi ba daidai ba ne, tsoron kishiya ya sa har ta biyo mu wannan wuri tana mana tambaya akan kishiya. Magana ta Allah, duk mutumin da zai yi aure a irin wannan lokaci ya kamata ya shirya wa auren. Na sha faɗa cewa iyayenmu matan nan na aure na gida ba suna ƙin kishiya ne Don Allah ya ce ai aure, ko suna faɗa da ayar da ta ce a ƙara aure ba, ko suna faɗa da hadisin da Annabi ya ce a ƙara aure ba. Amma magana ta Allah, mu yi musu adalci. Mutumin da baya iya ciyar da gidan shi, baya iya biyan kuɗin hayan gidan shi, baya iya biyan kuɗin makarantar gidan shi, baya iya bada abinci sau uku a gidan shi, baya iya yi wa matarsa ɗinkin sallah a gidansa. Wallahi tallahi, ko satin nan wata mata take ce mun, billahi azimu, rabanta da mai gidan te mata a tamfa ɗaya yau shekara 12. Amma wannan mutumin a haka ya je ya rikito aure, a tamfa guda ɗaya ba zai iya yi a sallah. Kun ga ba ɗinkin Hausa Fulani fa, a sallah sallah ne ake ɗinki fa. Shekara 12 bai mata ba. Ta ce rabanta da ya sai mata omo da sabulu yau shekara 2, an shiga shekara ta uku, amma ya ji ya ƙara aure. Akwai gidan da yini ake ba cin abinci, amma da ya je ya samu wani taimakon kuɗi sai ce zai ƙara aure. Wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Lallai aure addini ne, lallai ƙara aure ibada ne, amma ko Ƙur'ani cewa ya yi, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da daman ƙarin aure su kame sai har in Allah ya wadatar da su. Idan Allah ya ba ku wadata, ku ƙara auren ku. In mata ta samu gida yalwatacce da motarta ta hawa da kajinta kullum tana ɓalla ƙashin kaza kullum, yaushe za ta damu cewa za ka ƙara mata kishiya? Amma tana fama da garin kwaki, tana fama da yunwa, tana fama da koran 'ya'yanta a makaranta, tana fama da talauci, gida a matse, 'ya'ya a matse, uwa a matse, surka a matse, kowa a matse, matsi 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 matsi. Kuma dan Allah ya zo ya ɗauko miki kishiya ya daɗa matse ki. Wata cewa ce, wallahi malam, 'ya'yanmu sun girma, ba mu da ɗakin da za mu ba wa yaranmu 'yan mata. Wai mai gidan nan wai ya je ya ga wata bazawara sakin wawa, wai shi ne ya zo, hajiya, al'amari na Allah, komai abin da Allah ya kaddara, ai ba za a kaza kaza, wallahi tallahi shi aure sunna ne, manzo Allah ya ce ba man ragiba an sunnati wa laysa minni. Tace ka ga gama jan ayar ka, gama jan hadisin ka, me kake so ka faɗa? Ya je ya garo wata bazawara mai kwalliya sakin wawa. Tace a ina? ‘Ya'yana ba su samu ɗakin kwana ba a nan, sai sun yi bacci muke sunnar aure, ka je ka kawo min wata. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba. Ta ce zan yaƙe ka iya ƙarfi na. Ta kira ni a waya, na ce Allah taimake ki, zan haɗa miki ma da kwari da baka, ki je ki buge shi.
Alhamdulillah, sai mu haƙuri.
In ba iko.
Ya gaskiya ne. Sai mu haƙuri da tambayoyi saboda malam yana da karatu bayan magarba. A yi haƙuri waɗanda suka aiko da tambayoyi. Da haka akwai baiwar Allah da ta ba dattijuwa ta aiko da malam kyauta ta ₦20. To Allah saka mata da alkhairi.
Wannan baiwa Allah, ni ina cikin amsa fatawa lokacin da nake magana ne akan yar uwarmu Murja, an ce Murja kunya ko? Ina ganin ta lokacin da na fara maganan nan sai ta taso ta tsallako ta tsallako. Kun ga abin da Allah ya bata duniya ku gani. Ta zo ta bada tukuici da godiya. Ya ke yar uwa Murja, an yi wa'azi an miki addu'a a garin ku, garin kunya. Wata tsohuwa ta zo ta ba wa Malam Abdullah ₦20. Wannan ₦20, Allah Allah ka mata albarka, ka mai da ita miliyan 20. Da na so in ba wani amma ba zan bayar ba. Kai haska aljihuna, zan sa ta aljihu. Hajiya Allah miki albarka, hajiya Allah ya daga, Allah ya albarkace ki, kuma addu'a da muka yi Allah ya karɓa. Wannan 20, wannan 20, kin san yadda nake jinta da daraja? Ai ko yaro na ba zan bashi kuɗin tara ba. Insha Allah ni zan sai wani abu da zan ci a cikin ciki na, dan Allah ya buga miki ya biya miki bukatarki. Allah ya saka da alkhairi. Na gode mutanen kunya, kun zama masu kunya, kun zama masu kamala, kun zama masu mutunci da karamci. Wannan ₦20 din ta fi mun komai. Allah ya mata albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bamu dacewa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa za mu kira makama